Yanzu haka na akwai takarda a gurina ta gayyata daga wajen 'yan sanda da aka rubuto mini, ana kira na. Kun san wanda suka rubuta? 'Yan ɗariƙo, 'yan Tijjaniya. Abin da yake kanta ma na complaint ɗin, don ɗan sandan ya kawo mini invitation, sai na ce masa a'a, a dokan ƙasa ina da haƙƙi in an yi ƙara na a gaya min complaint ɗin da kuma complainer, wa ke ƙara na, kuma akan me ake ƙara na, don in dan zo in kimtsa in shirya, in dan zo da counsel ɗina ne in zo da shi. Dokan ƙasa ta bani wannan. Ya ce wannan malam gaskiya ka faɗa. Ya koma ya je kawo takarda wadda take ɗauke da complainer, sai na ga Fityanul Islam ne ta Najeriya, reshen jihar Bauchi, da shugabanta, wato ƙungiya ta 'yan ɗariƙu, su ne suka yi ƙarana. To me suke ƙarana? Na zagi Annabi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na zagi Shehu Tijjani, na zagi Ibrahim Inyas, na zagi Shehu Abdulkadiri, na zagi Shehu Dan Fodiyo. Don haka nan suna kira ga gwamnati a samu urgent arrest, ai maza maza a kama ni, a hukunta ni. Wannan shine abin da suka rubuta.
Yan uwa, kun ji abin da Idris Abdulaziz ke faɗa ko? Matsoracin banza, in bacin kai matsoraci ne, ka yi shiru mana, aida ba sai ka fito social media ka faɗa ba. Ba sai ka fito ka faɗa ba, kai jarumi ne, yadda aka gayyace ka sai ka je. Sai ka je ka ji tuhumar da ake maka, kuma sai ka je ka kare kanka. Amma da yake matsoraci ne kai, ka fito neman taimako, domin yanzu ga yanda kake yi a social media kana neman taimako ne a wurin mabiyanka da masoyanka. Idan ka je wajen kada a yi maka komai. Baka neman taimakon Annabi, amma gashi kana neman taimakon mabiyanka, kana neman taimakon 'yan social media. Gashi ka fito kana gaya musu, gashi ma har kana neman taimakon lauya, kana neman taimakon ainihin waɗansu daga cikin masu ba da kariya ga mai laifi. Kai in baka da kunya, Idrisu, baka da kunya. Ka duba iyayenmu da kakanninmu da shekara da shekaru kana zagin su. Shehu Ɗahiru Bauchi, rasul jarima ta kake ce me? Me ma'anar rasul jarima? Tushen laifi, tushen shirka, tushen kafirci. Sunan da kake kiran ainihin Maulana Shehu Ɗahiru Bauchi kenan, kana kiran shi mushriki. Shekara da shekaru kana zagin shi, shekara da shekaru kana cin mutuncin shi. Ka kira shi sunan Shehu Tijjani ka zaga, wanda hidimar da Shehu Tijjani ya ma addinin Musulunci kakannin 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 ka ba su yi ba. Ka kira sunan Sidi Abdulkadir Jilani ka zaga, ka kira sunan Shehu Ibrahim ka zaga. Duk wa'innan ɗabi'unka ne da halayenka. To ba ka son a tuhumce ka kai laifi? Ba ka son a tuhumce ka ka aikata laifi? Laifi ka wuce ma dukkan wa'innan waliyan wanda manzo Allah yake cewa man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. Duk wanda ya fito na fito da waliyina, to na bashi umarni ni Allah ya fito mi yaƙi tare da shi. Ka wuce kan ainihin Shehu Tijjani, ka wuce kan Shehu Ibrahim, ka koma hakan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka lallai ilalla mu da kai wallahi ba sulhu. Idi Dutsen Tanshi, mu da kai babu sulhu daga nan har a koma ga Allah, sai mun nemi haƙƙin manzon Allah a kanka. Wallahi wallahi ba za mu ƙyale ka ba. Duk inda za a je sai an je, duk kotun da za a je sai mun je, sai mun kai ka, kuma sai an ɗauke hukunci a kanka, sai an ɗauki hukunci a kanka. Idrisu, ka manta ne Idrisu, ba ka ganin darajar gwamnatin da kake neman taimako a wurin ta ma yanzu ba ka ganin darajar ta. Ka zage kowane irin shugaba, haka ka zage Sheikh Aliyu Pantami, ka zage Aliyu Pantami, ka zage Sa'idu Mai Kwano, ka zage Sani Rijiyar Lemu. Babu wani malami ma a cikin malaman ku wanda baka zaga ba. Idi Dutsen Tanshi, ba ka da mutunci kwata-kwata, kowa ba ganin darajarsa. Ka duba abin da ta Ahmad Bamba ya faɗa, da kansa ya faɗa, ya ce wallahi Idris baya ganin darajar kowa, baya ganin kima kowa. Ka zagi gwamnati, ka zagi 'yan sanda, ka zagi sojoji, ka zagi DSS, ba wanda ba ka zagi. Sannan kuma yanzu ka dawo kana neman taimakon su. To ai abu ne ka fara tun daga ƙasa. Daman duk wanda ya rena ƙarami da sannu zai wuce ya je ya rena babba. Ka fara da zagin 'yan uwanka Wahabiyawa, ka zagi Dr. Aliyu Pantami, babu ainihin laifin fari balle na baki, saboda Allah ya ɗaukaka shi. Am ya sunan nasa alama atahum Allah min fadalihi, hassada ta motsa, Allah ya kai shi makami na ainihin minista. Garin ku ɗaya, kai baka samu wannan makamin ba, kai ta mai hassada, kai ta zage shi, shi ko bai kula ka ba. Saboda me? Idan kare yana haushi, bai kamata kai mutum mai hankali ka kula shi ba. Ya mai da kai kaman kare, ya mai da kai dabba. Ka gama da shi, ka dawo Su Kabiru Gombe, ba wanda baka zage ba. Ka dawo ka shigo cikin gida, ka fara da kan Shehu Ɗahiru Bauchi, ka fita daga kan Shehu, ka tafi kan Shehu Ibrahim, ka daga kan Shehu Ibrahim, ka tafi kan Shehu Tijjani, daga kan Shehu Tijjani kuma sai ka jira wurin manzon Allah. Ai daman daga rena ƙarami ake rena babba. Saboda haka Idris, babu wanda baka rena ba. Gwamnatin ma ka rena ta, domin ka ba ɗalibanka umarni su ɗauki doka a hannu. Idris, kai ne ka ce wa ɗalibanka su nemi bindiga, ba ma bindiga ba, su nemi bom, ba ma bom ba, su nemi mixer su riƙe a hannunsu, kuma ba don komai ba saboda ta'addanci. Wannan in an je social media babu ƙage. Idris, kai aƙidarka ba abin da take koyarwa sai ta'addanci, Idrisu. To saboda haka lallai lallai muna farin ciki da gurfanar da kai a gaban hukuma, kuma alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan an je gaban hukumar nan, idan ka kasa kare kanka, to daga nan insha Allah hukuncin da za a yi ba sai ya bi nauyi akan hukuncin da aka yi ma Abdul Jabbar, domin shi Abdul Jabbar an lizumta mai ne, kai ko faɗa kai kana ƙara maimaitawa. Kuma a ranan za ka rasa taimakon al'umman annabi, domin duk wanda ka gan shi a duniya, ko musulmi ko kirista ko kafiri ko pagan, yana cin albarkacin annabi Muhammadu ne. To al'umman annabin nan za su ki taimaka maka saboda ka rena annabinta. In Allah ya so da sai ka shiga masibar da ba za ka iya fita ba albarkacin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka kai ne matsoraci, kai ne matsoraci. Mu 'yan Tijjaniya ina aka san mu da ta'addanci? Mu 'yan Tijjaniya ina aka san mu da rigima? Mu 'yan Tijjaniya ina aka san mu da rikici? Mu an san mu ne da zikiri da istighfari da la ilaha illallah da salatin annabi. Abin da aka san mu da wannan shine shi'ar namu, wannan shine abin da aka san mu akai. Amma kai Idrisu, kowa ya sani a garin Bauchi baka ganin mutuncin kowa, baka ganin darajar kowa, baka karrama kowa. Kai kanka kawai ka sani, a girmama ka, a karrama ka, amma baka ganin darajar kowa. Da saboda haka in ka fi ƙarfin waɗansu daga cikin mutanen garinka, to baka fi ƙarfin Allah ba, kuma baka fi ƙarfin hukuma ba. No anybody above the law. Babu wanda ya fi ƙarfin hukuma, wallahi ba wanda ya fi ƙarfin hukuma. Shi yasa ba za mu ɗauki doka a hannunmu ba, amma za a gurfanar da kai a gaban hukuma, kuma hukuma sai ta yi maka hukunci daidai da misalin abin da ka aikata, da kai da duk wanda suka goyi bayan ka a wannan ta'addancin na da sai na Rasulullahi. Matsoracin banza kawai. An yi magana zuwa gaban 'yan sanda, duk ka bi ka ruɗe, ka fito social media kana faɗa. Wallahi alfarman manzon Allah sai ka girba abin da ka ainihin shuka da hannunka. Wassalamu.